Gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ƙara jaddada aniyarta na wato kafa kwamitin da zai je binciki tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda yanzu shine shugaban jam'iyya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai gwamnan Kano, wato Abba Kabir Yusuf, ya ƙara jaddada aniyarsa ta kafa kwamitin da zai tabbatar da wato gano almundahanar da tsohon gwamnan jihar Kano ya yi, wanda kuma tuni wato Abba Kabir Yusuf ya jaddada wannan aniya tashi. Sai dai a nasa ɓangaren, wato shi kanshi wato Abdullahi Umar Ganduje tuni ne ya yi bayani akan cewa kamata ya a ce gwamnatin Kano ta mai da hankali akan ayyukan ci gaba, amma ba wai ta mai da hankali kan wasu abubuwa da take ganin cewa ta rasa yadda za ta yi, sannan sai ta dawo ta riƙa laƙana ma wasu sherika. Tuni dai ake magana akan cewa ba Abdullahi Umar Ganduje ba ne kaɗai wanda gwamnan Kano yake zargi, wato har da matarsa wadda aka fi sani da suna Gwaggo. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ake ganin cewa wata takaddama ka iya tasowa, musamman ma a wannan lokacin. To sai dai abin jira a gani, musamman ma a wannan lokacin, kamar yadda shi Abba Kabir Yusuf ɗin ya ƙara jaddada aniyarsa ta wannan ɓangare. Ana dai ganin cewa akwai babban ƙalubale, musamman ma idan aka duba a wannan lokaci. Dama dai ana ganin cewa gwamnan ka iya tado da zaune tsaye da abin da ya wuce, musamman ma a baya a lokacin da aka yi adawa, musamman ma tsakanin jam'iyyar APC da NNPP a Kano. Wannan na zuwa ne tun bayan da ake ganin cewa idan har Abba Kabir Yusuf ya ce zai ƙara tado zaune tsaye, to lalle ba lalle ba ne a haifar da ɗa mai ido. Shi yasa wasu ke ganin cewa ya kamata Abba Kabir Yusuf ya mai da hankali a wajejen ayyukan ci gaban jiha, ba wai ya mai da hankali kan wasu bincike-bincike ba. Sai dai wasu na ganin cewa wannan bincike-binciken ya kamata ya yi shi, domin kuwa kamar yadda gwamnan ya faɗi cewa lallai bincike yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya alƙawarin zai yi, musamman ma idan ya hau gwamnan jihar Kano. Saboda haka ya ce babu gudu babu ja da baya, zai ɗauki wannan matakin sosai kamar yadda yake gani. To amma sai dai ana ganin cewa lallai wannan binciken idan ya ce zai yi shi, to ba lallai ba ne ya haifar da ɗa mai ido. Illa kuma abin da ake kallo tun bayan can, akwai kotun da ta yi magana cewa kada a sake bincikar wato shi tsohon gwamnan, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi yasa wasu ke ganin cewa idan ya ce zai ci gaba da haka, lallai akan iya samun matsalolin da ba a taɓa tunani ba.